Saboda zan iya cewa kusan ni duk abin da nake ina kallon na gaba da ni yanda suka yi, ni ma ina ƙoƙari ce zan yi irin haka. So shine kawai zan bi yanda manyana suka bi, sai in bi ni ma irin hanyarsu.
You're still young, na san an sha wannan age ɗin naka. Ka sha gwagwarmaya, ka samu experience sosai a harkar music. Wane kuskure ne kake ganin ka taɓa yi da kai regretting? Wala Allah za ka iya cewa ya kamar yadda aka ce shi ɗan adam tara yake bai shiga goma ba. Kana ganin akwai wani abu da ka taɓa yi na kuskure da kai regretting?
Akwai.
Wanne ne?
Babban kuskuren da na yi, kamar na da na sani a kan shi shine bari da na yi har irin social media ta gane akwai wadda nake soyayya da ita. So wannan kuskuren gaskiya ina da na sani shi, saboda na ɗan shiga matsaltsalu da yawa. Mutane har akwai wanda suke fitowa, duk da ita kaɗai ce aka sani da ita a media. Amma har mutane suna iya fitowa su ce ai ina lalata 'ya'yan mutane ƙananu da sauransu. So wannan abun shine babban da na sani da na bari har media ta san cewa ina da budurwa da sauransu. Shine babban da na sani na kawai.
So ba ni labarin wace ce kai soyayya, ni da a matsayina da ban sani ba, ba following nake ba. Ka yi soyayya da wata ne ya jawo maka rigima sosai?
Akwai budurwata, Amani, lokacin irin muna dai soyayya haka, za mu iya yin hoto ko bidiyo haka ni da ita a gidansu ma haka. So har irin bidiyon mu ya fita da ita irin a kicin ina koya mata girki da sauransu. Sai Hisba suke ganin kamar wannan abun, duk da su ba su sani ba cewa gidansu ne ma. Akwai yayarta da sauran mutane 'yan gidansu sosai a ciki. Sai suke ganin kamar wannan ko rashin tarbiyya ne, like an gan mu a kicin ina koya wa mace girki da sauransu. To shine.
Yanzu kana ganin yanzu in nan gaba ba ka iya irin wannan
Ai yanzu ma ba zan iya ba, ma nan gaba ba. Yanzu ni ko irin a ce ina da budurwa, ba zan iya yin hoto da ita ne posting a media ba.
Mina girma ya zo kenan.
Za dai a girma a hankali.
An sha gwagwarmaya. Mu warware wannan sarƙaƙiyar. Har yanzu kana tare da ita Amani ɗin?
Amani?
Eh.
Eh, a wannan kuma yanzu case ne na private da ba sai na kawo shi media ba, ko muna tare ko ba ma tare dai, wannan Allah ne masani.
Yanzu dai girma ya zo, ba komai ne masu bibiyar ka za su ke gani ba. Rayuwarka ta zama private.
Gaskiya dai kam. Akwai wani abu da za ka ɗan ɓoye, akwai wanda zai zo media.
Me na kuma tsakaninka da Farida Abdullahi?
Farida kai.
Duk muna gani a TikTok ai.
Farida kamar partner ta ce haka. Muna irin bidiyo tare, muna har film, irin short film, YouTube content duk muna yi tare. To sai mutane shi suke ganin kaman akwai wani abu na soyayya tsakanina da ita. Wadda kuma gaskiya dai babu shi. In ma dai akwai dai to, amma dai babu. A taƙaice. Suke da hanyar su, mu ma akwai hanyar mu.
Yanzu Bilal, in da za mu iya nema mu ci abinci ta hanyar music ɗin. So kai wani irin music za ka ce kana yi?
So ni kalan music ɗina kaman zan ce kusan ba wai sabon abu ba ne, amma kaman update ne, Afro Kalangu nake yi. Irin za ka ga irin shigen waƙoƙin su Shata, su Ɗan Ƙwairo da sauransu. Duk da ni ina mun ɗan canja yanzu, idan ka ce za ka irin waƙoƙin su Shata, mutane za su ga kaman abin irin wancan ne, amma an muka ɗan canja kaɗan. Tunda in ka duba irin waƙoƙin su za ka ga kaman akwai ɗan habaici a ciki, ɗan karin magana da sauransu.
Da sauransu.
So ni irin wannan music ɗin nake, Afro Kalangu.
Afro Kalangu ake kiran shi. So kun yi modernizing music ɗin su Shata ne a zamanance.
Yauwa.
Sai aka canza mishi salo, amma kalaman da dai sauransu yana so ya zama ɗaya. So Kalangu Afro kace kuke yi?
Afro Kalangu, eh.
So ya kake ganin karɓuwar shi a arewa?
So ka san duk irin abin da kake daga yanayin wanda kake waƙa, misali ka gani na tashi a yanayi a arewacin Najeriya, so waƙoƙin da muke na Afro Kalangu ɗin nan zan ce maka an amshe shi sosai, tunda inda za ka saka mutane za su je su ji, za su je TikTok su yi amfani da sound ɗinka, ka ga to an amshi abu. Amma duk da akwai ƙalubale da yawa a ciki. Yanzu idan na yi waƙan habaici, mutane za su fito za su dinga cewa ai da wani nake, ko ni na fiye maƙiya da sauransu. Duk da na yi ƙoƙari in fahimtar da su ni concept ɗin waƙan ne a haka.